Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan wa ba'du. A darasi da muke karanta Kitabul Kaba'ir na babban malami a Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab, Allah ya masa rahma. Har yanzu ne malam yana mana yana koro babuka ne da suke bayani game da kaba'ira wacce take da alaka da zuciya, wadda ke da alaka da ayyuka na zuciya. Darasi na shida za mu karanta yau, inda maliki ta bab dhikr al-ya'as min rauhillahi wal amn min makrillah, babin da yake bayanin yake ambatan al-ya'su min rauhillah, ɗebe ƙauna daga rahmar Allah, wal amni min makrillahi, da amintuwa daga makarin Ubangiji, ma'ana azabarsa yana daga cikin kaba'ira. Wannan shine babin da za mu karanta. Malai yana bayani game da wasu al'amura guda biyu wanda ya ambaci cewa suna cikin kaba'ira kuma suna da alaka da aikin zuciya, ayyuka ne na zuciya. Shine al-ya'su min rauhillah, ɗebe ƙauna daga rahamar Allah. Ɗebe ƙauna daga rahamar Allah, abin da yake nufi ma'ana mutum ya riƙa jin cewa shi bayi da rabo a cikin rahamar Allah, wataƙila saboda laifuffukansa da yake aikatawa ko wanda ya aikata, ya riƙa ganin shi fa kawai ya halaka, saboda haka babu shi ba rahamar Allah, kawai ya ma ɗebe ƙauna ya daina aikin alheri ko ya ci gaba da yin ɓarnar. Aka ce me yasa? Ce to shi kan me ma ya sai rage masa, ai shi kan baya jin ma, wanda ni ina da shaida akan wannan. Ba zan manta ba wata tsohuwa da na taɓa gani wanda an mata magana, baba ya haka, ta ce to mu kan ai mun san makomar mu, ba sallah ba zikiri ba salati, kawai ta yadda kawai ita ba ta da rabo. Kaga da yake babu karatu kuma musamman ga irin rayuwar da aka, kuma gashi an yi shekaru da yawa, ni na gani kawai kullum abin take faɗa kenan. So ba ta, ni da tunda na santa ban taɓa ganin wani abu na alheri da za a ce, tunda ta riga ma ta girma sosai, duk magana za a gaya masu ce a ito ai kawai su ta san makomarta kawai, ma'ana ta ɗauka kawai ba rahamar ita, Allah ba zai yafe mata ba, ita kawai ai ta halaka. Saboda haka ba za ka taɓa ganin wani abu na alheri tare da ita ba, kuma ga shekarun sun yi yawa. Kaga shine alyasu min rauhillah. Kuma wannan kamar yadda za mu karanta, abin da yake kawo yake haifar da wannan shine jahiltar Ubangiji ta'ala, wanda bai san Allah ba, bai san rahamar Ubangiji ba, to kawai in ya fada cikin wasu laifuffuka, musamman in yayi nisa, sai ya ɗauka kawai shi fa ai kawai halakakke ne, saboda haka ba batun ya dawo ma ya ce zai gyara, dan me zai gyara, yana ga kawai laifinsa. To wannan yana daga cikin kaba'ira. Yace wal amn min makrillah. In ba manta ba a darasi da makaranta a baya wanda yake bayani game da ujubu, jeji da kai, cewa yana cikin kaba'ira, malam ya kama mana magana ta sahabin manzon Allah Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, wanda yake cewa isnatani muhlikatani, isnatani muhlikatani, abubuwa guda biyu suna halakar da mutum. Yace alqanutu wal ujubu, ɗebe ƙauna daga rahmar Allah da jiji da kai. Wato wannan yana daga cikin laifuka da suke halakar da bayi. Shi yasa ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci wannan karara a cikin Alkur'ani, ya ce innahu la yai'asu min rauhillahi, sai ya ce illal qaumul kafiruna. Ba wanda yake ɗeba ƙauna daga rahmar Allah sai wanda suke kafirai. Babu wanda suke ɗebe ƙauna daga rahmar Allah illal qaumul kafirun, sai kafirai. Kaga ashe wannan ko shakka babu babban laifi ne, tunda an jingina wa kafirai cewa su ne suke ɗebe ƙauna daga rahmar Allah. Sannan Allah ta'ala ya ce qala man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun, ya ce wa ke ɗebe ƙauna daga rahmar ubangijinsa in ba batattu ba, in ba batattu ba. Kaga kenan duk wanda ya ɗebe ƙauna batacce ne, ya ɗauka cewa shi ba shi ba rahmar Allah. To wannan yana daga cikin kaba'ira, babban laifin mutum ya riƙa ɗebe ƙauna daga rahamar Allah, ya ji cewa kawai shi ai babu shi ba samun rahamar Allah, babu shi ba tsira, ba samun aljanna, ba ya ɗebe ƙauna. A'a, wannan kabira ce min al-kaba'ir. Sannan na biyu, wal amnu min makrillah, ko kuma amintuwa daga makarin Ubangiji.
Daga makrullah, ma'ana danƙa ta Allah, kamu da Allah zai wa masu laifi. Wa akwai mutanen da watakila yana ganin ayyukansa na alkhairi suna da yawa, ko kuma shi kawai yana ganin ai shi bai da matsala saboda wani dalili. Domin wasu ba wai iya aikin alherin ba ne, suna jin ma dangantaka tana iya sawa su tsira. Kamar ya zama yana dangantaka da jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yana dangantaka da wani waliyi cikin waliyai, sai ya ɗauka ai shi bai da matsala. Ya aman ya ɗebe ya riƙa amintuwa cewa shi ai bai da matsala, ya aminta cewa Allah ba zai ma azaba ba, saboda haka sai abin da ya ga dama. Kace me yasa? Ce a ai mu ba mu da matsala. To wannan halaka ce. Wasu akan ba su wata aƙida ne da ke sa su irin wannan, a riƙa gaya masa cewa shi ai in yana abu kaza, ko yana ɗariƙa kaza, ko yana aiki kaza, to kawai duk abin da ya ga dama ma yayi, shi ba yi da matsala, azaba dai ba zai same ba za ta same shi. Kaga wannan shine al'amnu mimma. Kuma Allah ta'ala ya riga ya faɗi cewa duk wanda yayi laifi to yana dai ƙarƙashin mashi'a ne, in dai ba shirka bace. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Sai ya ce me? Liman yasha. To wa ya gaya ma kana cikin liman yasha? Ce an tafi lahira za a yafe ma. Mutum ya sau jiki ta tsiya, ka ce ya haka, ya ce a ba matsala, Allah mai rahama ne. Ban gane Allah mai rahama ba ne, amma ai ya kuma ya faɗi ɗaya ɓangaren cewa wa anna azabi huwa al'azabu shadid. Ai akwai azaba bayan rahamar. Kenan so ake kai me? Kai balancing na yan jarida, kai balancing, ka riƙa amintuwa, kar ka ɗebe ƙauna daga rahamar Allah, kuma kada ka aminta cewa ai kai kawai ka tsira ne. Wanda zai aminta cewa ya tsira ai shine wanda aka yi wahayi, ko aka ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Sa'ad, aka ambaci mutane 10 aka ce aljanna ne, ko ba haka ba? Kaga wannan magana ta kare, su ba su da sun san an riga wahayi ne. To amma kai waye wahayi cewa ka tsira? To wataƙila wata mummunar aƙida za ta sa a gaya wa mutum cewa duk abin da ya ga dama yayi, in dai yana bin kaza shi bai da matsala. Sai ga mutum yana sabo, sai kai ta mamaki, sai a ai shi tunda dai yana bin misali hanyar waliyai kaza, ko yana yin wani salati misali, an yadda ya je yi duk abin da ya ga dama. Wannan kuma shine al'amrul makrila, ba haka ba ne. Duk imaninka da aikinka na ƙwarai kuma sai ka kiyaye mai sabo, kamar yadda muke ta nanatawa. Kar ka ɗauka kai tunda kana sallah, kana bin iyaye, kana azumi, kana kiyaye kaza ka, to ai kai kawai in kai ɗaya ɓangaren ba zai cutar da wannan ɓangaren ba. A'a, ba wannan mummunar aƙida ce. Aƙidar wasu ne yan bid'a da ake su murji'awa. Murji'a suna cewa kawai in ka yi imani duk abin da ma ka yi ai baka da matsala. Wa ya gaya muku? Bayan Allah ya ce in kai kaza ya hana wasu laifuffuka, shikenan dan kai to ga Qur'ani ma ya faɗa, ya ce za a yi aura na alkiyama. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin, wa amma man khaffat. Ashe ranar alkiyama za a yi me? Za a auna tsakanin kyawawan ayyuka da munana. Wanda aikinsa na ƙwarai ya rinjayi munanan shikenan ya tsira, wanda aikinsa wanda suka rinjayi kuma dole bayar da za a yi, kuma in sun yi balancing wannan an tafi 50-50, to kuma wannan sai a jira abin kuma da zai wakana. In Allah ya ga dama ya yafe kurakuran, Allah ya ga dama ya kama bawa da laifukansa, ko da ko sun zamo daidai da daidai, tunda dai an yi laifin kuma an faɗi sakamako na laifi. Kenan mutum baya amintuwa daga azabar Allah cewa shi ba za a mai azaba ba don wani dalili. A'a, zai riƙa tsoron Allah cewa kada Allah ya kama shi da laifukansa, abin da Allah ya ce zai kama masu laifi a gobe kiyama musu azaba. Sannan kuma dan yana da laifuka ko yana da kasawa wajen da'a kuma ba zai ce ba shi ai shikenan ba zai samu rahamar Allah ba, sai ya zamo tsaka-tsakiya, bainal khawf war raja, tsakanin tsoro da kuma raja'i. Tsoron laifukan bawa da kasawarsa. Kasawa shine sallah a jam'i nawa ka rasa, kana iya lissafa? Eh, to ba laifi ba ne da gangan ka yi ka bar sallah a jam'i, ko kuma ka ɗauka ba matsala. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa zai bi gidajen mutanen da ba sa zuwa jam'i ya je isa wuta a gidan. Za a sa wuta a ƙona gida ne da dukiya a ciki da iyalai, in ba laifi babba ba? Eh, ka san laifi ne babbar rashin zuwa. Amma misali in zaka kida a rayuwarka nawa ka rasa? Ai kaga kana da kusuri, kana da kasawa. Laifi nawa kai?
To kaga kana jin tsoro cewa Allah, kana roƙon Allah ya yafe ma, kana jin tsoron kada a kama ka da wannan. Akwai wanda watakila ka ma manta baka nemi yafiya Allah ba, kuma yana na a rubuce, ko ba haka ba? To kaga zaka zamo kana jin tsoron waɗannan kurakurai da kasawar, kuma kana tuno rahamar Allah da ya ce wa rahmati wasi'at, rahamar tana nan ita kuma, wanda Allah ta'ala ya ce rahama cikin 100 ɗaya ne isaukar bayan ƙasa a duniya, 99 ba za a gansu ba sai yaushe, sai a gobe kiyama. Kaga insha Allah daga jin wannan kasan zaka ce alhamdulillah, kana sa rai. Rahama ɗaya ce. Duk abin da ga yana faruwa na tausayi a duniya da jin kai, dabba da take ɗage kafarta ba ta so ta take ɗan jaririnta, take kaucewa, kaga ai dan tausayi ne, dabba ce. To bare kuma tausayi na 'yan adam da sauran halittu. To amma duk wannan ɗaya ne cikin 100, duk wannan tausayin daga ana yi, 99 za a gansu ne a gobe kiyama lokacin da bayi suke buƙatar ta, sai Allah kuma yi musu rahamar. Kaga kenan akwai kyakkyawan mai raja'i na rahama. To bawa dai ya zamo baina alkhawf war raja, kada ya zamo wanda yake ɗebe ƙauna daga rahamar Allah, kuma kada ya zama cikin wanda yake aminta daga azabar Allah. An gane ko? Hakan yana cikin laifuka kaba'ira. Malai ce wa qaulillahi ta'ala, da faɗi Allah ta'ala, innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafiruna. Lalle babu wanda yake ɗebe ƙauna daga rahamar Allah sai mutane da suke kafirai. Wa qaulihi ta'ala, da faɗi Allah ta'ala, fala ya'manu makrallahi illa alqaumul khasirun. Babu wanda yake amintuwa daga azabar Allah, daga makarin Ubangiji, shine kamawarsa ko kamunsa, sai mutane waɗanda suke masu hasara, su suke aminta daga kamun Ubangiji da azabarsa. To waɗannan ayoyi guda biyu da malam ya kawo, na farko innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun, cewa babu wanda yake ɗebe ƙauna daga rahmar Allah sai kafirai, ya nuna ɗebe ƙauna daga rahmar Allah lalle laifi ne, lalle laifi ne, kuma yana cikin kaba'ira, yana cikin kaba'ira. Kamar kuma yadda fala ya'manu makrallahi illa alqaumul khasiruna, ba wanda yake aminta daga kamun Ubangiji da azabarsa sai wanda suke masu hasara, yana nuna wanda ya aminta ya daga kamun Ubangiji da azabarsa lalle yana cikin waɗanda suke masu hasara. Wannan ayoyi da balaika guda biyu suna magana ne akan aya ta farko akan al-ya'su min rauhillah, aya ta biyu akan al'amnu min makrillah. Shi yasa abin da yake wajibi akan duk mai imani, kamar yadda na faɗa, ya haɗa biyun kuma ya daidaita tsakaninsu. Shi yasa Allah yake bayanin bayi na ƙwarai sai ya ce ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrab, ayyuhum aqrab wa yakhafuna wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu. Wayannan aya tana magana akan bayin Allah ne, bayin Allah manya-manya, mursalai da annabawa da bayin Allah na ƙwarai, waɗanda wasu suke riko cewa su ne a gobe kiyama za su kama kafa da su, shine ake cewa tawassuli ko? Amma ba tawassuli wanda yake shar'i ba. Tawassuli iri biyu ne, akwai wanda shari'a ta yarda da shi, akwai wanda shari'a ba ta yarda da shi ba. Ma'ana mutum ya riƙe wani bawa ya ce shi zai bashi tsira, alhali ba da komai na aiki na ƙwarai, ko kuma ya laifuffuka. Kaga wa zai taimake ka a lahira? Shine Allah ya kore shafa'a a gobe kiyama, korewa irin wannan. Mutum ya ce zai riƙe wani a gobe kiyama, cewa ai shi zai tsiratar da shi, alhali ba da wani aiki na ƙwarai, alhali ya yi laifuffuka, kuma duk da haka yana ganin akwai wani da zai riƙe a gaban Allah a gobe kiyama. Sai Allah ya ce ulaika, su waɗancan, alladhina yad'una, waɗanda ake kiransu, yabtaguna ila rabbihimul wasila, su ma suna neman wasila zuwa ga ubangijinsu, yin abin da za su samu tsira a wajen Allah, su kansu bayi ne na Allah. Ayyuhum aqrab, wani aiki ne yafi kusa da samun tsira a wajen Allah ta'ala. Wa yarjuna rahmatahu, kuma suna ƙaunar rahmar Allah. Wa yakhafuna azabahu, suna jin tsoron azabar Allah. Su ma waɗancan manya-manyan bayin. To ina ga ragowa kuma? To ya kamata a ce kowa yana da wannan ƙauna ta samun rahmar Allah da kuma jin tsoro daga azabarsa. Sai ya haɗa wannan guda biyun, alkhawfu war raja kenan, kada ya rinjayar da wani akan wani, kada ya rinjayar da wani akan wani. Shi yasa malami suke cewa al-matlub min al-abdi raja'un bila ihmal. Amma raja'i, ƙaunar tsira da samun rabo a lahira, ya zamo tare da me? Tare da aiki, ba tare da sakaci ba. Kana fata ka samu tsira a gobe kiyama, amma za ka samu tsira ne in ka je da me?
Gwargwadon abin da ake samun tsira da shi, ko da kaɗan ne kana sa rai. Sannan sai ya ce wa khawfun bila qanut, kuma ba za ka ji tsoro ba wanda za ka ɗebe ƙauna cewa kai ba za ka tsira gobe kiyama ba. A'a, kana sa rai alhali ka yi aiki wanda yake gwargwadon abin da za ka iya yi. Mala ya ce wa an ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, hadisi daga Abdullah dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce akbarul kaba'ir al-ishraku billah, mafi girman kaba'ira, babban laifi mafi girma, yin shirka da Allah, hada Allah da wani, jingina wa Allah kishiya a cikin abin da yake hakki ne na Allah. Kasancewar Allah shine Ubangiji, Rabbu al'alamina, wanda ya halicci duk talikai, kuma al'amarin bayi yake hannunsa. Idan ka ɗauki wannan ka ce ga wani ma ba Allah ba yana halitta ko yana riƙe da wani al'amarin bayi na rayawa da kashewa da azurtawa da talauta da makamantan wannan, ka ɗauki hakkin Allah ka ba wani Allah. Haka hakki na bauta, ya zama Allah shi kaɗai bawa zai bautawa. Duk abin da ake yi na bauta, ayyukan bauta ga Allah kaɗai za a yi. Wanda ya ɗauka ya jingina wani Allah, to ya yi shirka. Sannan kuma duk abin da yake sifa ce daga cikin sifofin Ubangiji ta'ala, ya zama baka ɗauka ka jingina wani Allah ba. Saboda haka in kai haka ya zamo shine babban laifi, al-ishraku billahi, shirka da Allah. Wal amnu min makrillah, na biyu daga cikin akbarul kaba'ir, ya ce da kuma amintuwa daga kamun Ubangiji da azabarsa. Yace wal qanutu min rahmatillah, da ɗebe ƙauna daga rahmar Allah, wal ya'su min rauhillah, da ɗebe ƙauna daga rahmar Allah. Wannan biyun abu ɗaya ne, al qanutu min rahmatillah da wal ya'su min rauhillah abu ɗaya ne, illa dai bambanci ɗayan ya fi ɗaya, kamar yadda za mu yi bayani. Wannan ya ce rawahu Abdurrazzaq, Abdurrazzaq as-San'ani shi ya kawo wannan ainihin hadisi, ya fidda shi a littafinsa. Yace wa akhraja Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim a cikin littafinsa na tafsiri ya fitar da wannan hadisi an Ibn Abbas, shi kuma daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara musu yadda, marfu'an, yana jingina ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Lafazinsa shine su ila, an tambaye shi mal kaba'ir, wanne ne manya-manyan laifuka? Qala, fa qala, sai ya ce al-ishraku billah, yin shirka da Allah, wal amnu min makrillah, da amintuwa daga kamun Ubangiji, azabarsa kenan, wal ya'su min rauhillah, da ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji. Kaga a nan ma an sake Nana ta cewa wannan su ne akbarul kaba'ir, manya-manyan laifuka, manya-manyan laifuka. Ya ambaci guda uku. Na farkon su shine al-ishraku billah, na biyun su shine al-amnu min makrillah, amintuwa daga kamun Ubangiji. Ma'ana mutum ya ɗauka cewa shi fa kawai ba shi ba azaba a lahira. Kaga ya riga ya aminta, irin abin da Yahuda suka yi kenan ko? Suna ganin su ai na daban ne, suka ce nahnu abna'ullahi, kuma su wasu suna ganin su ne na Allah, su ne su kadai, su ne na Allah, ragowar duk bayi ba Allah ba ruwan shi da su sai su. Sannan kuma ba iya nan suka tsaya ba ma, suka ce lan yadkhul aljannata illa man kana, ba ma wanda zai shiga aljanna, su kadai aka yi duk girmanta, su kadai za su shiga. Wanda yau in ka duba yawan mutanen duniya ana magana biliyan nawa ake magana, fiye da 4 mutane ɗan adam. Amma Yahuda duk a cikin wannan ba su kai 1 bisa miliyan na yawan ɗan adam ba. Don Yahuda duk duniya an ka haɗa ta abin nan gayye su baki ɗaya ba su kai miliyan 100 ba, ba su kai miliyan 100 ba duk duniya Yahuda. To amma duk da haka ragowar duniya kuma biliyoyin nan duk ba za su shiga aljanna ba. Kaga wannan akwai son kai a ciki. Sannan sai aka ce ai Allah ya ce zai muku azaba, ko a littafin ku akwai. Suka ce eh, in ma za a mana azaba ɗan lokaci kaɗan ne kawai, za mu ɗan shiga ne kaɗan mu fito. Ma'ana dai duk yadda aka yi abin nan sai sun, to kaga wannan yana cikin sun aminta su kawai, alhali fa ba su da aiki na gari sai ma laifuffuka. Kaga wannan shine alamun makrillah, sun aminta su ba abin da zai same su. Sannan kuma daga cikin manya-manyan laifuka wal qanutu min rahmatillah, da kuma ɗebe ƙauna daga rahmar Allah, sai ya ce wal ya'su min rauhillah. Wannan ma'anarsu nace suna kama da juna. Malamai suna ce al qanut ashaddu fa awwal ma yakuna al ya's thumma al qanut. Shi al qanut yafi tsananin ɗebe ƙauna, al ya'su ma ɗebe ƙauna ce, amma qanut kawai kwata-kwata ya ɗebe ƙauna cewa ba shi ba rahmar Allah. So da al ya'su da al qanut ma'anarsu ɗaya ne, ɗebe ƙauna, amma ɗayan ya fi ɗaya tsanani, al qanut ya fi al ya'su tsanani. To saboda haka wannan yana nuna mana cewa wannan suna cikin manya-manyan laifuka Da aka hana mutum ya zamo ya ɗebe ƙauna daga rahamar Allah ko kuma ya aminta daga azabar Allah. Bawa ya zamo baina alkhawf war raja. Wannan shine. Sai kuma babi na gaba ya ce bab dhikru su'i dhanni billahi, babin da yake ambatan daga cikin manya-manyan kaba'ira da ke da alaka da zuciya akwai muna na zato ga Allah. Su'u dhanni billah, muna na zato ga Allah. Me ake nufi da su'u dhanni billah? Muna na zato ga Allah. Me ake nufi? Abin da ake nufi shine mutum a zuciyarsa ya riƙa jin cewa shi fa kawai babu alherin da zai samu, kawai ya riƙa jin haka saboda wani dalili watakila, ko ba haka ba? An yi fafutuka, an yi fafutuka, an yi fafutuka shekara 30, an je Kwatanan, an je Central Africa, an je Ghana, an je Togo, an biyo ta Chadi da Kamaru, har yanzu dai jiya yau. Sai ce to wai bukar kawai shi yana ganin fa Allah fa shi fa ba zai masa alheri ba kawai. A subhanallah, kaga yayi me? Ya munana wa Allah zato, ya munana wa Allah. Kawai shi tamanin sa in an yi wannan kuma dole a samu me? Biyan buƙata. Bai san cewa Allah yakan jarraba bayi ba, kowa da yadda ake jarraba shi. Ko kuma ya riƙa ji a ransa yana shakku game da makomarsa. Abubuwa da dama mutane suka muna zato ga Allah, cewa kawai kamar ma Allah baya son bayin, kamar Allah ba zai ji kan bayin ba, kamar Allah ba zai bayi alheri ba, kamar kaza da kaza, irin wa'annan. To shine ake cewa su'udhan billah. Wannan mummunar abin nan, mummunan aiki ne, kuma abu ne da yake da alaka da zuciya, mutum ya riƙa ji a ransa. To wannan abu ne wanda yake mummuna, yana cikin kaba'ira, munan zato ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi mummuni na ƙwarai yana kyautata wa Allah zato. An gane ko? Zai iya abin da zai yi, abin da ya shafi lahira zai yi aiki, amma ya san cewa aikinsa ba zai bashi mai ba tsira. Dan abin da kake yi duk babu wani a cikinmu, ba mu ba, ko ma wayanda suka fi mu ana ganin waliyai ne, da zai riƙa ji a ransa cewa ai fa yayi aikin da shi fa kai aljannan nan fa kai wa dole ce ba. Akwai shi? Ha? Akwai shi? Babu. Wa yake jin har yayi aikin da ya isa ya? To amma ya san ramar Allah tana da yalwa. Saboda haka yana kyautata aiki iya abin da zai iya, kuma yana fata ya samu aljanna, da cewa aljanna ba daidai take da abin da ya aikata ba, ko ba haka ba? Aljanna ba daidai take da wannan ibadar da kake misali, hatta isa ta baka wannan matsayi da ake ambatowa na aljanna, amma dai kana kyauta Allah zato cewa ai yayi alƙawari in dai aka yi imani, in aka yi sallah, aka yi azumi, aka yi kaza, zai ba. Saboda haka insha Allah muna fata mu samu aljanna. Ka kyautata Allah zato. Abin da ya shafi kenan ibada ko ayyuka na addini. Saboda haka mummuni yana kyauta aiki kuma yana kyauta zato ga Allah cewa zai samu tsira a gobe kiyama. Allah zai karɓi aikinsa, kuma Allah zai bashi lada, Allah zai bashi aljanna. Yana kyautata wa Allah zato. Haka a rayuwar duniya ma, zai fita ya tafi sana'a, zai fita ije inda zai nemi halal ɗinsa, kuma yana kyautawa Allah zato cewa Allah ya ce ta bakin Bahaushe ko hadisin Bahaushe, tashin taimake ka. Ai gaskiya ne, ma'anar haka ne, da cewa ba nasi ba ne. Sai dai mun duba nasi akwai ma'anonin da za su iya ba da wannan ma'anar. Domin Allah yana taimakawa bawa gwargwadon yadda bawa ya kyautata wa Allah zato. Shine ma'ana Allah ya ce tashi. To ai wannan shine ma'anar husnul zan din a fassarar Bahaushe. An kace kyauta Allah zato shine Allah ya ce motsa ni kuma zan buɗe ma hanyar, ko ba haka ba? Amma fa ba wai garanti wai kawai an baka dole in kai kaza sai kaza. An kuma shi Allah fa'alun ne, to kuma sai abin da Allah din ya so zai baka, amma dai zai baka, alkawari ne. Ko a duniya in dai baka kwanta ba ka miƙe, to kuma Allah zai buɗa maka. To wannan shine ma'anar tashin taimake da Bahaushe yake cewa Allah ya ce tashin taimake. Gaskiya ne, kyautata Allah zato. Ka fita din aje a ce kai ka ce a ai alƙawari ne na Allah, Allah dai bai ce mu zauna ba, in dai aka yi din aka motsa to za a samu alheri. An gane ko? Kenan mutum ya kyauta Allah zato, baya zama. In ya bi wannan hanyar ya ga abin ya ga, sai ya koma wata. Hanyoyin Allah suna da yawa, sai ya koma wata, kuma sai ga Allah ya buɗa masa ta inda baya zaton ma watakila ya samu, saboda me? Yana kyautata wa Allah Zato. To wannan husnul dhann kenan billah, wannan abu ne wanda yake yana da alaka da imani. Sannan su'u dhanni kuma abu ne yake da alaka da munafurci, abu ne da yake da alaka da me? Munafurci. Kamar yadda malam ya kawo a aya, faɗin Allah tabaraka wa ta'ala ce qaulillahi ta'ala yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya, suna zato dangane da Allah zato wanda yake ba na gaskiya ba, zato irin na jahiliya, irin na mutanen jahiliya, irin na mutanen jahiliya. Allah yana ba mu labari ne game da abin da ya faru a yaƙin mai Uhud. Lokacin da aka ce a fita yaki, sai munafukai suka dinga gunaguni. Saboda me? Saboda suna da munana wa Allah zato. Su kullun lissafin su kawai a dabarar su ta kare, ba su yadda Allah ya alƙawari ba. Kuma manzo Allah ya gaya musu sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya yi mana alƙawarin nasara. Ga Qur'ani ya faɗa, kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya ce ya wajabta wa kansa, ya rubuta cewa Allah shine mai nasara da manzanninsa da mabiyan manzanni. Ga ayoyin Qur'ani da yawa suna nuna alƙawarin Allah. To amma munafikai su ba su yarda da wannan ba, suna munana wa Allah zato. Aka ce a fita aje yaki. Dama kafin a fita an yi muhawara, an yi yaƙin Badar. Lokacin da aka yi ba a yi nufin a fita yaƙi ba, amma Allah ya rubuta yaƙi, aka yi yaƙi, kuma Allah ya ba mummunai nasara. Suka yi nasara, suka kashe manya-manyan kafirai, suka yi ganima. To da yawa da ba su fita yaƙin ba suke ganin ai wata dama ta wuce, saboda yadda ake yaban wanda suka je yaƙin Badar suke da falala da daraja. Suka ce kai, mu ma dai Allah ya kawo wata haɗuwar da mushrikai, mu ma mu samu da wannan damar da aka samu. Kawai sai ga yaƙin Uhud ya zo. To sai aka fara muhawara. Su munafukai dama tunda ba su yi imanin gaskiya ba, so suke a zauna a gida. Su kuma matasa masu imani suka ce a'a, ai kawai a fita. Saboda haka sun fita dama ba da kyakkyawar niyya ba, kuma ba da kyautata zato ba. Saboda haka wa ta'ifatun, Allah ta'ala ya ce kad ahammatuhum anfusa, zuciyarsu dama tana cike da damuwa, suna cike da damuwa, ma'ana dama suna ta kokonto, suna ta taraddadi cewa yaya abu zai kasance yanzu kawai mutum ina zaman zamansa a je a fita a kashe shi haka kawai, tunda ai ba su yi imani da Allah ba. Sai Allah ya ce yadhunnuna billahi ghayra alhaqqi, suna yi wa Allah mummunan zato, zaton da yake ba na gaskiya ba. Bayan manzon Allah ya gaya muku alƙawarin Allah, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul alƙawarin Allah ga sanan da yawa, amma ba su yarda ba. To sai Allah ya ce suna yi wa Allah mummunan, me mummunan zaton? Suna ganin an fita kawai ba za a yi nasara ba, saboda mushrikai sun fi adadin yawa, sun fi yawan makamai, su kuma ba kawai sai suka yanke suka juya suka fasa tafiya yaƙin. Amma duk da haka Allah ya ba mummunai nasara. To shine Allah yake faɗan wannan mummunar ɗabi'a ta munafukai da suke munana wa Allah zato, suke munana wa Allah zato cewa ba za a yi nasara ba. Kuma Allah ɗin ya wato ya kaskantar da su ta yadda ibawa mummunai nasara. Wa qaulillahi ta'ala, da faɗin Allah maɗaukaki, wa zalikum dhannukum alladhi dhanantum bi rabbikum ardakum fa asbahtum min al-khasirin. Allah ya ce wa dhalikum dhannukum, wannan fa shine zatanku, alladhi dhanantum, wanda kuka yi zato, bi rabbikum, dangane da Ubangijinku. Yace ardakum, kuma wannan zaton shi ya zamo dalilin halakarku. Fa asbahtum min al-khasirin, kuka zama hasararru a gobe kiyama. Su wa ake magana da su waɗannan? Su ne dai munafukai da kuma kafirai da Allah ya ce su suke munana wa Allah zato. Da Allah ya faɗa a baya kafin wannan ayar, wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Mutanen da suke, Allah ya ce da aka tafi lahira ake gaya waɗannan kafiran ko munafukan, wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum. A duniya da kuke aikin asha, ai ba kwa ɓoye aikin ku na asha ɗin dan zaton cewa ba za wato jin ku da ganin ku da kuma fatin jikinku ba za su muku shaidar abin da kuka aikata ba. Kwa zaton akwai wata shaida a gobe kiyama. Kun ɗauka ai ba ma kiyamar aslan, bare ma a ce wani har abin da ka aikata, wato ganinka da jinka da Gaban jikinka za su yi ma shaida cewa kai abu kaza, kai abu kaza. Sai ya ce walakin zanantum, kuma ma dai abin da kuke zato shine anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'maluna. Da yawa daga abin da kuke aikata Allah ma bai sani ba, kawai kuna abin ku ne ba tare da to sai an je kiyama sai duk gaban mutum su yi mai shaida duk abin da ya aikata, banda rubutun da mala'iku suka yi, banda kuma dama Allah ya san abin da bayi suke aikatawa. To wannan zaton da suke wa Allah shine dalilin halakarsu, cewa Allah ma bai san me suke ba. Kaga mummunan zato ne wannan, mummunan zato ne ga Allah cewa Allah bai san abin da suke aikata ba, sai ya zamo me dalilin halakar su. Ce ardakum fa asbatum min al-khasirin, ma'ana ya halakar da ku wannan zaton da kuke na cewa Allah bai san me kuke yi ba. Wa qawli ta'ala, ta faɗin Allah ta'ala, wa yu'adhibu al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati, sai ce me adh-dhannina billahi dhanna as-sawi, sai ce alaihim da'iratu saw. Kaga Allah ya ce zai yi azaba ga munafikai maza da munafikai mata, da mushrikai maza da mushrikai mata, waɗanda suke zato ga Allah irin zaton da yake mummunan zato. Adh-dhannina billahi dhanna as-sawi, sai ce alaihim da'iratu sawi, mummunan zaton kansa zai koma. Ba dai suna zato cewa Allah ba zai ba wa waliyansa nasara ba, to ko za su wato tunaninsu zai taɓe, za su taɓe a wannan mugun tunanin. Alƙawarin Allah ne cewa zai ba da nasara ga waliyansa, ga annabawa da mutanen da suke nagari. Su kuma munafukai da mushrikai Allah zai karya alkadarinsu. Alƙawarin Allah ne, kuma alƙawarin nan baya karyewa. Yau ana shekara 1440 da nawa tunda Allah ya kuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke ƙoƙarin sai sun shafe addinin. Ya shafu? An daina shi? A'a, abin nan ne, tilkal ayyamu ne, wa tilkal ayyamu nudawiluha. Haka Allah yake sunnarsa. Ba zai a ce lokaci ɗaya duk ma'ana duniya ta tafi a kaifi ɗaya ba, a ce kullum mummune yake da nasara. Mummunai idan suka ƙyale imani sai Allah ya jarrabe su, amma in suka dawo imani sai Allah ya ba su. Domin alƙawarin Allah shine nasara ta masu imani ce. To za ga a duniya in an karya abin da musulmai a wancan sai ga wasu sun taso a wani wajen, an karya wato su yaƙe su a can, haka dai shekara 1400 har yanzu sun kasa wiping out Islam, cewa ya za su ga ƙarshen musulunci. Ya sun ga saboda me? Zato ne suke yi irin na mummunan zato na jahiliyya da munana wa Allah, cewa Allah alƙawarin da ya ba zai yi ba, cewa zai taimaki masu imani. To kuma zaton su ya taɓe, saboda alƙawarin Allah yana nan. Duk inda masu imani suka riƙe gaskiya to Allah zai taimake su, ko da ba bai ɗaya ba a duniyar, ko da a wani ɓangare ne. Saboda haka makiya musulunci daga Yahudawa da mushrikai tun lokacin da Allah ya kowa Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ƙoƙarin sai sun ga bayan shi, Allah ya tsare shi, sai sun ga bayan al'ummarsa, Allah ya tsare al'ummar. Kawai abin da yake faruwa shine dai yayin da al'ummar ta yi watsi da addinin sai Allah kuma ya ƙyale ta, domin alƙawarinsa zai taimake ta ne da sharadi. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati ko la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Alƙawarin Allah inda aka yi imani aka aiki na ƙwarai to kuma Allah zai ba da ma'ana khilafa, ma'ana mayewa ga mummune, ya zama suke sama a duniya, amma da alƙawari da sharadi, da sharadi. Kaga Allah ya wa'adallahu alladhina amanu minkum ko wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi. Inda an yi imani an yi aiki na gari to Allah ya wa'ada, yayi alƙawari shi kuma zai ba su mummune, zai ba su istikhlaf, ma'ana mayewa a bayan ƙasa, ya ba su ƙarfi, ya ba su izza. Amma in alƙawarin babu shi to kuma Allah ta'ala dama zai riƙe nasararsa ce, ya ƙyale ku da dabarar ku. To dai inda mummune suka inganta imani sai Allah ya taimake su. To haka abin yake zuwa yau shekara an kama 1500 musulunci yana nan yadda yake. Domin ana karanta Alkur'ani ko ana ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana ce ma Abubakar da Umar da Usman da Abu Hurairah, sai ka ji kamar me? Kamar jiya ne, kamar ma suna tare da kai, saboda ambatan zaka ji shi masha Allah. Ba wai abu ne irin labarin mutanen da ba, a'a, ji kake ga su nan kusa da kai, ji kake kamar ma da kai aka yi abin, saboda me? Yana nan fresh addinin har yanzu, kuma ba zai tsufa ba har lokacin da Allah ya yi me? Ya yi alƙawari. Su kuma waɗancan suna nan ba su daina nasu ba, kuma Allah yana me yake cewa? Sai ce alaihim da'irat, makarin nasu da makircin da ƙoƙarin sai ya koma kansu, sai ya koma kansu.
To saboda haka wannan munar zato da suke ga Allah na cewa Allah ba zai taimaki addininsa ba, ba zai taimaki manzansa ba, Allah ya yi me? Ya tabar da wannan tunani nasu. Sai Allah ya ce wato mummunan ƙarshe ko kuma mummunan sakamako da suke fata ga mummune kansu zai koma. Saboda me? Sun munana wa Allah zato. To saboda haka munana so ga Allah abu ne wanda yake ɗabi'a ta ahlul jahiliya, mutanen jahiliya waɗanda ba san Allah ba, wanda ba san Allah ba. Amma masu imani sun san cewa Allah ta'ala ya yi alkawari, kuma alkawarin Allah gaskiya ne, cewa duk abin da ka zata na alkhairi Allah rahmarsa tana da yalwa. Ya yi alkawari na ihsani ga bayi da kyautata musu. Duk jarabar da ake maka ba wai Allah baya son ka ba ne, a'a, wannan ne ma san da ake ma, a kankare maka kurakuranka, a daga darajarka. An gane ko? Shi yasa ma hadisi ya zo a wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Allah ta'ala ya ce a cikin hadisi kursi, ana inda dhanni abdi bi, kamar yadda za mu karanta a gaba. Allah ya ce ina inda bawa na yake zato na. A riwaya ta Ahmad ya ce fal yadhunna bi ma sha'a, yayi zaton abin da yaso dangane da ni. In yayi zaton alkhairi zai ga alheri, in aka san haka ne to aka san zai gani. Mai imani yana kyautata Allah zato. An gane ko? Rashin lafiya ta same shi yana fata Allah zai ba shi lafiya, dan Allah mai jin kai ne, kuma ya yarda cewa Allah ya jarrabe shi ne ba wai dan baya san shi ba. Idan talauci ya same shi ba zai ce Allah baya san, a'a, ya san jarraba ce kuma Allah yana ganin shi, sai ya kyauta Allah zato cewa Allah zai yayi masa, kuma sai Allah ya yayi masa. Amma idan ya ce mu gaskiya duniyan nan mu kai mun fahimci cewa mun zo ne rakiya, saboda haka mu haka za mu tafi, sai Allah ya ce to ka tafi a haka, sai ya tafi a hakan ko a tsiyacen a lalace, shikenan ya yi wa kansa, ya kira wa kansa halak. A'a, in ya ce a'a, ai lokacin abin nan ne, yanayi ne na duniya, haka Allah sunnarsa take, zai jarrabe ka, amma muna sa rai insha Allah alheri zai zo, domin Allah mai rahama ne. In dai ka roki Allah ya ce zai amsa, to za mu roki Allah ba zai amsa ba? A to in dai zai amsa, me na ɗebe ƙauna? Sai ka kyauta Allah zato, komai zai gyaru malam, kar ka damu. Sai dai kawai kafin i gyaran ne wannan ganin damar Allah ne, kai haƙuri, Allah yana so ya ga ka yi haƙuri, kuma yana so ya ga ka koma gare shi da gaske, cewa Allah fa a wajenka nake so, ba wanda zai bani Allah in ba kai ba, ba wanda zai yaye mu sai kai Allah. Kuma kana jin Allah din zai baka, kana jin Allah zai yaye ma, shikenan sai Allah ya ce to an yaye din, an baka. Kawai sai ga baka san ta ina abin zai zo ba. Amma in ka ce kai wannan alama fa kai ba fa ci gaba, sai ce shikenan je ka ba ci gaba, ba nasara, je ka ba nasara. Kai mu fa alamar fa halaka, to je ka halaka din. Duk abin da ka kira to kuma zai same ka. In ka kira alheri ka ga alheri, in ka kira akasi kuma ka ga akasin. Shi yasa Allah ya ce ka yi zaton abin da ka so game da ni, fal yadhunna bi ma sha'a, bawa yi zaton abin da iso game da ni. A riwaya ta Imam Ahmad ya ce qala Allah ta'ala ana inda dhanni abdi bi falyadhunna bi ma sha'a. Yace in dhanna bi khairan falahu, in ya zaci alheri game da ni sai ya samu alheri, falahu. Yace wa in dhanna sharran, in ya zaci akasin alheri, sharri kenan, to shi ma dai falahu, ya jira hakan. Me ya kamata kenan me kullum mu sa rai cewa Allah yana ganin mu, yana jin mu, ya san yanayi da muke ciki, kuma rahamarsa tana da yalwa, kuma shi ya halice mu, kuma Allah yana son mu, ba wai ya ƙi mu ba ne da ya jarrabe mu, kawai yana so ya jarrabe mu ne. Allah ta'ala ya gaya mana hikimar jarraba shine me? Domin ka koma zuwa ga Allah din. La'allahum yatadarra'una, la'allahum yadarra'una, an jarrabu bayi dan su koma ga Allah, su nema a wajen Allah, su kankan da kai, su roƙi Allah, shine hikima. To saboda haka bawa mai imani yana kyautatawa Allah zato. Muna zato ga Allah ɗabi'a ce ta munafukai, ɗabi'a ce ta kafirai, munana wa Allah zato mutanen jahiliya. Kuma dalilin munana wa Allah zato shine domin jahiltar Allah, kamar yadda malamai suke cewa duk wanda ya munana wa Allah zato bai san Allah ba ne, bai san Allah ba. Shi yasa yana da kyau mai imani ya karanta sifofin Allah, ya san waye Allah ta'ala. To wannan sai ya ƙara masa kusanci da Allah. Dan Allah ta'ala yana da sifofi waɗanda in ana karanta maka shine Ar-Rahman, shine Ar-Rahim, shine Al-Jawad, shine Al-Karim, shine Allah, shine mai rahama, shine mai jin kai, shine mai kyauta, shine mai baiwa Al-Mannan, shine mai tausayi, shine mai Duk sifofin da kake so ka samu na jin kai da rahama, duk Allah ya siffanta. To kuma in ka yadda Allah ya siffanta wani sifa, kuma sai ka muna masa to kuma gashi Allah ya alƙawari cewa zai taimaki masu imani, kuma kai kana cikin masu imani, sai ka jira nasara. Abin da ake buƙata kawai aiki a wajenka, domin Allah ya sunnata cewa duk al'amarinsa yana kunshe da me a rayuwar duniya da sababi, ko ba haka ba? Kana son aljanna, kai aiki. Eh, rahamar Allah mai yawa ce, amma tana tattare da me? Da aikin da kai shine za ka ga sakamako a gobe kiyama. Duniyar ma da ake nema, da Allah ya yi alkawari zai ba da ita ga wanda ya ga dama, ita ma miƙe. Allah ya ce in kai ka kyauta Allah zato zai baka. An gane ko? To saboda haka masu imani suna kyautawa Allah zato. Amma dalilin da yasa ake kaga mutum yana wato ana baka labari, yanzu mu kamar yadda muke ta buga misali so da yawa, ya kamata mu gane ana karanta mana labarin mutanen farko, sahabbai, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, ana ba mu labarin su, sai mu riƙa ganin kamar wani, kamar ba mutane ba ne, wasu daban ne. Kai dai kana ji ana gaya maka ma'aiki sallallahu alaihi wasallama har yakan ɗaura dutse a cikin sa dan me? A yunwa. An gaya maka kwanaki nawa ba ɗora tukunya a gidansa ba? A wata nawa? Wata 3 a jere, kwana nawa kenan a gidan fa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Matarsa take faɗa. A gidan ma'aiki fa aka zo, wata ta zo cikin abin nan, ta zo gidan amaryarsa wadda yake so, Nana Aisha, ta ce na zo a taimake ni. Ta duba gefe, ta duba dama, ta duba hauni, ba komai a gidan. Sai ta hango wani ƙwayar dabino guda nawa? Ɗaya a ɗakin matar manzo Allah. Ƙwayar dabino nawa? Ɗaya ba. Ta ce ba komai sai wannan. Yanzu duk wannan ba kwa jin, ba ku karanta kun ji labari ba? Duk mun ji labari. Ba kwa jin labarin sahabin da aka zo za a ba da aure, aka ce iltamis, je ka kawo wani abu. Ya je idawo, ya ce wallahi ban samu komai ba. Aka ce koma dai, ya je idawo, ya ce ban samu komai ba. Ya ce to amma ga mayafi na, shi ɗaya na mallaka a duniya, mayafi ba shi yake yafawa, na zan ba. Aka ce ka bata sadaki, kai kuma ka yafa me, ka zauna tsirara. Aka ce iltamis walau khataman min hadid, zobe na bakin ƙarfe in zaka iya samuwa, samu a baka aure. Yace wallahi ban samu ba. Aka ce ka iya Qur'ani? Yace sura kaza. Yace je karantar da ita, an baka aure da wannan. Ba mu karanta ba? Ba mu karanta sahabin da in zai fita abin nan masallaci sai ya ɗau mayafin ya je yi sallah, in ya da'i ba matarsa, saboda ba wani mayafin da duk fa muna karanta. Amma su ba mutane ba ne, amma da suka yi haƙuri, ba gashi muna karanta darajar da Allah ya ba su ɗaukaka ba. To amma waye a cikin mu nan za a ce a gidansa, kai ba wai a duk mafi kankanta cikin baya da ƙwayar dabino ɗaya? Eh, kaga ashe kawai abin nan wani, wato muna da matsala gaskiya, tunanin ma wani iri ne. Waye bai da kwanan shinkafa guda ɗaya, gwangwanin kwaki? Waye ba zai isa gwangwanin kwaki ba guda ɗaya? Naira 60, naira 60 ne gwangwanin kwaki. Eh, in ma ka sa wanda zai rasa gwangwanin kwaki guda ɗaya a cikin mu, nawa ne adadin su? Ba su da yawa in ma akwai, ko ba haka ba? Naira 60 gwangwanin kwaki wanda zai jiƙa ba sukari, ya ɗan cusa, ya sha ruwa, ya ci gaba da, ko ba zai yi ba? Amma wai ka samu abin nan shinkafa da wake mai kyau da manja da yaji, wai kuma da salam ma, ko wai sai ka ce wai kai ai ana fama da yunwa. Ka ci daɗi kuma kana cewa abin eh har da kifi abin nan naira 40. Wai sai ka ce wai ai ko dai kawai ka gode wa Allah mana. Ai wannan ni'ima ce wallahi. Abin da ya kamata in ka ci kai wa Allah godiya, ka ɗauka a duniya kawai ai kai ka ma fa kowa, shikenan ka ɗora. Kana jin cewa yau ka ci wannan, gobe za ka ci wanda ya fi shi. To in haka muke yi, kaga ba wani me, ba wani raki da surutai, da a ci gaba da aiki da dogara ga Allah. Ba za a kwanta a zauna ba a yi komai ba sannan a yi ta surutai ana a'a, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a ci gaba da me gwagwarmayar rayuwa, kuma ana yi wa Allah godiya. Duk abin da Allah ya baka ka gode wa Allah, ko ya yake kuwa, kai wa Allah godiya. Sannan ka nema a wajen Allah, tunda Allah ya alƙawari zai baka, ka kyauta Allah zato. Saboda haka ka fita ka nema a cikin shi. Yasa Allah ke cewa da ya magana ƙasa ya ce menene?
A cikin Tabara, inna fa iyaya inna ardi wasi'a, wani yana batun abin nan da ya ce abin nan a cikin surar Tabara da yake ce ya batun halitta ƙasa, sai ce me? Arda zalulan famshu fi sai ke me? Wa kulu min rizqihi. Shi ya sanya muku ƙasa a shimfiɗe zalulan, ma'ana kuna iya zuwa duk inda kuke so a bayan duniyar nan, ku tafi a bayan ƙasa. Sai ce wa kulu min rizqi, ku nema ku ci daga arzikin, domin arzikin Allah yana nan bai da iyaka, sai wanda bai nema ba. Saboda haka mu kyautata wa Allah zato, kullum mu riƙa wa Allah godiya, mu nema a wajen Allah, mu nema a wajen Allah. Duk wanda ya san Allah ya san Allah ya siffanta da sifofi mafiya kyau na rahama da jin ƙai da kyauta da tausayi da sauransu. To kullum ka riƙa jin Allah zai tausaya maka, Allah zai baka, Allah zai kyauta maka. Shine kyautatawa Allah zato. Akasin haka kuma to ba mai yi sai wanda yake bayi da imani ko kuma bai san Allah ba. Wanda bai san Allah ba sai ya zaci cewa Allah ai kawai azaba ce, wahala ce, wanda ba haka ba ne. An gane ko? To saboda haka wannan babi yana bayyana mana cewa daga cikin kaba'ira akwai munana wa Allah zato, wanda ɗabi'a ce wanda ba ɗabi'ar mutanen kirki ba. Malam ya ce ruwaya min hadisi Ibn Umar radiyallahu anhu ma rawaito daga hadisin Abdullah Ibn Umar, Allah ya kara masa yarda, ya ce akbarul kaba'ir su'u dhanni billah, mafi girman kaba'ira munana wa Allah zato. Akhrajahu Ibn Mardawayhi. Wannan da malam ya ce ruwaya, malamai suna cewa siga ce ta me? At-tamrid ko siga ce ta wadda malaman hadisi in suka ce ruwaya suna nufin akwai rauni a cikin isnadin hadisin. An gane ko? Cewa akwai rauni, amma ma'anar hadisin yana nuna cewa dai munana wa Allah zato yana cikin kaba'ira, wanda gashi mun karanta a cikin ayoyin Qur'ani da kuma hadisai ingantattu. Yace wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, daga Jabir bin Abdullah Allah ya kara masa yarda, qala ya ce samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa qabla wafati bi thalathin, kafin ya bar duniya da kwana uku, yana dab zai koma zuwa ga Allah, kwana uku ya rage bar duniya, yake cewa yana wasiya ga al'ummarsa, ya ce la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah, ya ku al'umma, kada ɗayanku mutuwa ta zo masa, ajali ya zo masa face yana kyautata wa Allah zato. Akhrajahu, wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa zada ibn Abi Dunya, Ibn Abi Dunya a wannan hadisi yayi ƙari, yake cewa fa inna qauman ardahum su'u dhannihim billah, ga wasu mutane da munana wa Allah zato da suka yi shi ya kai su ga halaka. Fakala tabaraka wa ta'ala, domin Allah ta'ala ya ce wa dhalikum dhannukum allazi dhanantum, wancanan ku abin da isame ku, wannan abin da kuka gani kenan an tashi kiyama ake gaya wa 'yan wuta, to abin da ya haifar muku da wannan shine dhannukum allazi dhanantum bi rabbikum, irin zato da kuka yi dangane da Ubangijinku, ardakum, shi ya jefa ku cikin halaka. Fa asbahtum min al-khasirina, kuka waye gari kuna cikin masu hasara, kuka waye gari kuna cikin masu hasara. Wannan hadisi na Jabir dan Abdullah Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dab da zai bar duniya kwana uku yayi wannan wasiya gare mu al'ummarsa, cewa kada mutum ibari mutuwa ta zo masa face yana kyautata wa Allah zato. Kaga wannan yana magana ne game da me? Gamuwa da Allah, game da gamuwa da Allah. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu, wanda iso gamuwa da Allah, Allah ma zai so gamuwa da shi. Me ake nufi? Mumuni, ka san alhamdulillah kana da imani, kuma alhamdulillah ka guji shirka, ka iya abin da zaka yi na bauta, kai dai bawa ne wanda yake ajizi, ko ba haka ba? Amma kana kyautata wa Allah zato. Saboda haka ajali in ya zo maka kana ƙaunar ka gamu da Allah, ka samu rahamar Allah. Yanzu kai me ka so, ka zauna a wannan duniya walalliya ko ka je ka samu gidan aljanna? Kana so ka samu aljanna. To alhamdulillah ka yi imani, ka yi aiki na ƙwarai, kuma alƙawarin da aka yi ga mai imani da aiki na gari shine me? Za a bashi aljanna. Saboda haka ga mutuwa ta zo ma, sai ka yi me? Sai ka guraci gamuwa da Allah dan ka huta da wannan gidan wahala na duniya. Kana sa rai za gamu da Allah, ka samu rahama, ka samu gidan aljanna. Kaga sai ka so me? Gamuwa da Allah. Tunda me fatanka? Rahama, tsira. Saboda haka in ajali ya zo ma ba za ka kyamaci gamuwa da Allah ba. Amma wanda bai yi imani ba fa, wanda bai yi aiki na gari ba fa, shi fa Ya zai abin nan in ajali ya zo masa, ya zai ji? Sai ya kyamaci, baya son mutuwa. Dan me? Dan ya san cewa bai tanadi abin da zai samu tsira da shi ba. Kenan ba wai ana nufi ka so mutuwa ko ka ƙi ta ba, ɗabi'a ta ɗan adam baya son mutuwa, rai ma baya son mutuwa. Amma abin da ake nufi, in ajali ya zo maka, kana da aiki nagari da imani nagari, to kana sa ran ka samu gidan aljanna da rahama Allah. Saboda haka yayin mutuwa ana so ka kyautata wa Allah zato. Kuma in ka kyautawa Allah zato, shi ma Allah yana maraba da kai a wannan zaton naka. Amma in kai ki gamuwa, ka kyamaci gamuwa da Allah, wa man kariha liqa Allah kariha Allah, wanda ya kyamaci gamuwa da Allah, ya san bai yi imani ba, bai aiki na ƙwarai ba, ga mutuwa ta zo yana ganin mala'iku, ya zai ƙoƙari zai yi, baya so ya mutu, amma dole sai ya mutu. Sai ya kyamaci gamuwa da Allah saboda ba imani na ƙwarai, ba aiki na gari, kuma Allah ma dama ba ruwan shi da irin waɗannan bawa. Saboda haka Allah ba zai maraba da shi ba. To shine ma'anar hadisin. Saboda haka idan mutuwa ta zo ajali ga mutum, ana so ya me? Ya kyautata wa Allah zato a matsayinsa ne mai imani, yana sa rai zai gamu da Allah, ya samu rahamar Allah da kuma gidan aljanna. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yake cewa wallazi la ilaha illa huwa, ya ce na rantse da ubangijin da ba abin bautawa da dacewa sai shi kadai, ya ce ma utiya abdun mu'minu shay'an khairan min husni dhanni billah. Babu wani abu da za a ba mummuni mafi alheri fiye da kyautatawa Allah zato, domin nan ce ƙofa alherin ai, ko ba haka ba? Duk in dai kana da kyauta Allah zato, to kuma kana ka buɗe ƙofa alheri, domin Allah ya alƙawari wanda ya kyauta masa zato, duk abin da ya zata Allah zai ma abin. To saboda ka kyauta zato, Allah zai baka nasara, Allah zai baka ɗaukaka, Allah zai baka a duniya kenan, a lahira ma zaka tsira, ka kuma yi sababin da zaka samu haka. To ai shikenan, sai Allah ya ma abin da kake so. Kaga wannan mafi alherin kyauta da Allah zai bawa kenan, ya bashi kyautatawa Allah zato. Ka zamo kullum yadda yake cewa abin nan, me suke cewa da turanci, akwai lafazi ko positive ne, su ce kullum ya zama ko kar ka zama negative, abin nan pessimism, me suke cewa, optimistic. Ka zama kullum optimist, mai sa rai da nasara da samun, wato kullum tunaninka nasara ce, kullum tunaninka wato zaka cimma abin da kake so duniya da lahira. To kaga wannan tunanin zai taimake ka ka yunkura, ka zamo kana da wannan optimist ko mai himmar fatan ya samu alheri. Kar ka zamo mai pessimistic ɗayan ko pessimistic shine pessimistic, wato akasin haka. Kullum kana jin cewa to kai wannan abin ma an yi an gwada, kawai ya gwada ka dan fa yi to ai an gwada ma, alhali ɗaya fa ka gwada. Kuma duk muna karanta labarin kan mutanen da suka yi nasara ko cewa in ma kai nasara baka samu tuntuɓe ba ma, ai to ba nasara ba ce. Ga wannan wanda yake da wannan abin ana ba da labarin sa, mai wannan kamfanin kai kaya ɗin nan, mai ake cewa da shi, ko Jumia ko wani mai jinsin ɗan China ɗin nan, yana ba da labarin cewa sai da ya tuntuɓe so 99, amma a ƙarshe a karo na 100 kuma haka zaka ji jiwa suna ba da labari. Wannan shine musulunci fa. Kullum kana su ba su yi dan Allah ba, amma kai kana yi domin su ba su ɗauka Allah yake ba su ba, alhali Allah ne yake ba su, amma kai ka yarda Allah zai baka. To kai waye fi samun, waye fi cancantar ya samu nasara? Kai da kake jingina wa Allah cewa dan ka yarda Allah yake bayarwa, ka nema a wajensa, ka miƙe dan ka yi tuntuɓe, ka sake miƙe, kai tuntuɓe har dai a ƙarshe kuma sai ka miƙe, sai ka kama abin nan. To haka nasara take, saboda kyautatawa Allah zato. Ba a so mutum ya zama baya yana da su'udh dhanni billahi. Saboda lokacin ina ga hadisi ɗaya rage ko. Walahu ma Nabi Hurairah radiyallahu anhu marfu'an, Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce ana inda dhanni abdi bi, ni ina tare da inda bawa na yake zato na, ina wajen da bawa na yake zato na. Yace zada Ahmad ibn Hibbana, Imam Ahmad da Ibn Hibban sun kara in dhanna bi khairan falahu, in yayi zaton alheri a waje ina zai ga alherin, wa in dhanna bi sharran falahu, in ya zaci akasin haka to shi dai abin da zai gani kenan. Wannan mun karanta wannan hadisi a baya, mun faɗe shi. Abin da muka karanta daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, kuma Allah ya inganta mana imani da aikin mu nagari, Allah ya yafe mana kurakuran mu. Muna addu'a Allah ta'ala ya ba mu damuna mai albarka, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, dukkan wata fitina Allah ya yi mana, ya kare mu daga dukkan fitina. Allah ta'ala ya ji kan magabatan mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.